Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. To fa, yanzu yanzu dubun wani matashi ta cika a garin na Gezawa yayin da aka kama wannan matashin zai fita da wasu bindigu. Shi dai wannan direban da kuke gani shi ne direban motar nan wanda aka kama shi yana shirin fita da bindigu zai kai su jihar Katsina. Yanzu yanzu muke ɗauke da wani rahoto wanda asirin wani matashi ya tonu, inda ya ɗauki kwangilar ɗaukan bindigu domin kai su jihar Katsina yayin da aka kama shi a garin na Gezawa. Shi dai wannan matashi ya bayyana cewa waɗanda suka ɗora masa bindigar bai san su ba, hasali ma dai kawai ciniki ne na waya inda aka ƙayyade akan za su ba shi kuɗi har ₦450,000. Ko da ɗan sandan yake tambayarsa cewa ai ya san kuɗin fasinjoji ba za su kai wannan kuɗin ba, amma ya aka ya ɗauka, inda wannan matashin ya bayyana cewa azalci da kuma ƙaddara, amma ya san shi kanshi abin da ya ɗauka abu ne na laifi. Inda matashin ya bayyana cewa shi ma fa an taɓa garkuwa da shi, hatta danginsa sai da suka yi asarar kuɗi kafin a fito da shi. Ko da ɗan sandan yake tambayar matashin shin ya daɗe yana wannan harkar, inda ya bayyana cewa a'a, bai taɓa ɗaukan irin waɗannan abubuwan ba, kuma hasali ma shi ba ɗan kidnapping ba ne, kawai dai ɗaukan shi aka yi ɗau bindigun. Haka zalika ko da ɗan sandan ya ƙara tambayar matashin da cewa shin ka san bindigun ka ɗauko, inda matashin ya bayyana cewa tabbas ya sani, shi ya sa ma aka yi wannan cinikin, amma ƙaddara ce. Ɗan sandan ya ƙara tambayarsa da cewa shin an ba shi kuɗin, inda ya bayyana cewa ba a ba shi ba har sai ya je jihar Katsina ya ba da su sannan a ba shi kuɗinsa, amma a halin yanzu dai ba a ba shi kuɗin ba. Sannan ɗan sandan ya tambaye shi cewa amma kuma ko yanzu aka je aka tambayi iyayen shi da ƴan uwansa ba a taɓa samunsa da irin wannan makamancin wannan laifin ba. Bara dai mu saka muku tattaunawa ko in ce hirar da aka yi da wannan matashin bayan kama shi ɗin da aka yi da kuma bidiyon da aka yi masa. Ga bidiyon ku kalla.
Lamarin da ya faru da ni ya gudana da ƙaddara, ni ɗan Mokwa ne. Amma ko a wani lokaci ina kawo fasinja a Kano in koma ko Abuja ko Mokwa ɗin. To a yanzun nan da baya wani ya matsa man in je in ɗauko masa wasu bindigogi Maigatari ko nan wani ɗan ƙauyen sana. To ni ce masa bana zuwa dai ya matsa man kamar zuwa sati ɗaya a haka again. To jiya da na je can wajen wurin kawai sai nika tada shiya, da nika tada shiya sai yaka je yaka ɗauko su guda uku aka ɗauko yaka kawo. To bayan ya kawo su, ni kuma na zo na biyo hanya, Allah ƙaddari aka kama ni da su a hanya.
To shi wannan wanda ya sa ka aikin nan abokinka ne kuma ko kuma?
Wallahi ban san shi ba in ba a yanzu ba, ta waya ne ɗaya kawai, ban san shi ba in ba wannan ganin da ni mishi ba, shi na farko. Kuma wannan aikin da niya wannan shi ne na farko. Ko ƴan uwana da dangina duk wanda aka bincika bai taɓa jina da wannan lamarin ba tsakani da Allah. Kuma ni ba mutumin daji ba ne, a mutumin gari ne, ba a cikin daji nake ba. Da dangina da ƴan uwana dukka wanda aka bincika a wajen bai taɓa sani na da wata matsala ba.
Nawa kuka shirya a kan?
Nawa zai baka?
450.
Menene 450?
450,000.
Kai shekarunka nawa?
Zan kai 30.
To amma shi wanda ya sa ka wannan aiki ya gaya ma abin da zai yi da abubuwan nan?
Eh to, a dai halin yanzu ita bindiga dai in kaka ganta mutum ya san abin da za a yi da ita.
Me za a yi da shi?
Tunda abin da za a yi da ita dai sata ne za a yi da ita, komai za ka yi ka faɗi gaskiya.
Kuma ka san da hakan ka karɓi aikin?
To wallahi ni dai ranka ya daɗe, abun nan dai ni dai matsayin ƙaddara na aje shi, tunda dai ba aiki na ne ba, kuma a dangi na a ƴan uwana duk wanda aka tuntuɓa wallahi dai bai taɓa fuskanta ta da wannan matsalar ba sai halin yanzu.
Ka yi mishi magana yanzu?
A shi wanda ya bawa kayan ko wanda za a kai ma kaya?
Su biyu.
Su biyu ne.
A'a, ba wanda muka yi bayani da shi.
Waye ya baka su? Me sunayen su su biyun? Wadda ke Wanda zaka kai?
Bello. Bello ya ba da kaya.
Bello wa?
Bello, ban san sunan shi ba, na yi ma bayanin cewa in ba a yanzu ba ban san sa ba, amma Bello ya ka gaya ma a sunan shi ya ba da.
Za ka karɓa ba.
Wanda zai karɓi kaya Huntuwa za a kai mai kaya a gari nan cikin gari, shi zai zo ya karɓa, zai turo wani ne ya zo ya karɓa, Allah wa alamu. Shi dai ya ce a Huntuwa za a kai mai suwa, shi kuma ana kiran sunansa wannan, kai sunan ya kwanta min wallahi.
Amma ya baka lamban sa ko ya za ka yi ka same shi ka miƙa mai aikinsa?
Eh, da lambarsa, akwai lambarsa, shi ya ce Funtuwa za a kai masa. Sunan ya ɗan kwanta min wallahi, da yake shi ma dai ban san shi ba, shi ma a ta waya ne. Kamar sunan ya ɗan abin gan.
Su biyu.
Daga ina ka ce ka ɗauko kaya?
Mai Gatari nan, wani sunan ɗan ƙauye ne na Mai Gatari.
Zuwa ina?
Jigawa kenan.
Eh, a Jigawa ne.
Zuwa ina?
Zuwa Huntuwa.
A Katsina.
Ka yi maganar kuɗi da ka caje su 450,000.
Eh.
Sun biya ka ne ko sai ka isa ƙasa?
Eh, ba su biya ba, sai an isa Huntuwa an ba da kaya sannan su ba da kuɗi.
To amma a ƙa'ida ka san dai za a ɗauki kaya daga Maigatari zuwa Funtuwa, ai kuɗi baya kaiwa haka. So me yasa cajin ka yayi yawa, saboda bindiga ne ko kuma saboda me ka sa wannan cajin?
Eh, gaskiya saboda shi ne, ko ba a gaskiya ba, saboda shi ne, don in fasinja ne ɗaya kaga kuɗin su ba zai kai haka ba. Kuma a wannan abun ni na ɗauke shi daga matsayin ƙaddara, tunda ba aiki na na ba, yanzu Allah daga ya kawo ƙaddarar cewa a haka.
A menene ka kunsa kayayyakin nan har ka bari jami'an tsaro suka gane ka?
To ga allo, ga da a motan wai kayan an sa su ta gefen kafis ne, ta abun nan tafis na mawani, an sa su a wajen ne.
Eh.
Kuma da su jami'ai suka tare ni, nika taka burki nika tsaya, suka tambaye ni menene ni ɗauko ne, nika gaya musu da gaskiya, bakin gaskiya nika gaya musu, nace musu bindiga ce.
So shekara nawa kana wannan sana'ar aikin?
To wallahi ni ban taɓa yi ba.
Amma ba wai wannan taɓa.
Wai tuƙi na kai shekara 7 zuwa 6, gwab wagon.
Wace irin mota?
Na kai shekara 6 zuwa 7 ina tuƙin motata.
Kana da aure? Kana da aure kuma kana da haihuwa?
Eh, ina da aure, ina da mata ɗaya da yaro biyu.
A wani gari?
A Makwa.
Makwa which town be that?
Akwai Eh, Neja ne.
Niger, Niger.
Akwai 'yan yarinya ɗaya da ɗan yaro wanda ke shan nono. Akwai yarinyar da na riƙa ba a yi aure ba, suka ce a bari sai nan gaba kaɗan a yi aure.
A matsayinka na ɗan Najeriya wadda kuma ka san abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na tsaro.
Eh. Eh.
Kuma ban sani ba, hakan yana damun ka na tashin hankali da ake na rashin tsaro?
Wallahi, wallahi baka ban bashi rantsuwa ba, ko ni a kaina an ɗaukan ba da ɗaya ba. Amma a me shi wannan abun shi na kaji na ce ma halin ƙaddara. An ɗaukan, an kai ni daji, an ci kuɗi a gidanmu ma yanzu a haka a gidanmu abun da za mu ci wallahi ba mu da shi. Ruhin asirinmu, ruhin asirin Allah, wannan motar ita ce muke samu. A je a hita a bubbugo a ɗan dawo a sai dawa a nemo abun da an ka ci bisa ga tsakani da Allah.
Sakamakon sakamakon ka ga abubuwan da ke faruwa a daji na kai musu kuɗaɗe da ake yi ne ya kwaɗaitar da kai kai ma ka fara haka ko kuma?
To wallahi oga, kaga a bara an ɗaukan, aka biya kuɗin fansa ne ka dawo. To kuma bakin a haka Allah dai ya man kariya ba a sake ɗauka ta ba. Fasinja na bakin Abuja, Kaduna, Makwa, Ilori. Iyaka ta a wannan hanyar, bana da wani hanya wanda zan bi illa wannan hanyar, shi kaɗai ne hanya na.
So,
To kuma a yanzu aka wayi gari Allah ya ƙaddaran da jaratta ta shiga wannan halin. Bello, Bello ya ba da kaya.
Wanda za ka kai
Bello wa?
Bello ban san sunan shi ba, na yi ma bayanin cewa in ba a yanzu ba ban san sa ba, amma Bello ya ka gaya ma a sunan shi ya ba da.
Za ka karɓa ba.
Wanda zai karɓi kaya Huntuwa za a kai mai kaya a gari nan cikin gari, shi zai zo ya karɓa, zai turo wani ne ya zo ya karɓa, Allah wa alamu. Shi dai ya ce a Huntuwa za a kai mai suwa, shi kuma ana kiran sunansa wannan, kai sunan ya kwanta min wallahi.
Amma ya baka lamban sa ko ya za ka yi ka same shi ka miƙa mai aikinsa?
Eh, da lambarsa, akwai lambarsa, shi ya ce Funtuwa za a kai masa.
Sunan ya ɗan kwanta mai wallahi, da yake shi ma dai ban san shi ba, shi ma a ta waya ne. Kamar sunan ya ɗan bangan.
Daga ina ka ce ka ɗauko kaya?
Mai Gatari nan, wani sunan ɗan ƙauye ne na Mai Gatari.
Zuwa ina?
Jigawa kenan.
Eh, a Jigawa ne.
Zuwa ina?
Zuwa Huntuwa.
A Katsina.
Ka yi maganar kuɗi da ka caje su 450,000.
Eh.
Sun biya ka ne ko sai ka
Ba su biya ba, sai an isa Huntuwa an ba da kaya sannan su ba da kuɗi.
To amma a ƙa'ida ka san dai za a ɗauki kaya daga Maigatari zuwa Funtuwa, ai kuɗi baya kaiwa haka.